Labari na 90. Kafin ka ga biri, biri ya ganka. Akwai wata doka da ake aiki da ita a ƙasar Amurka ta hana mutum ya tuƙa mota shi kaɗai daga wata jiha zuwa wata jiha idan akwai daji a tsakaninsu, sai tare da ɗan rakiya ko abokin tafiya, tare kuma da guzurin ruwan sha don gudun ɓacin rana. Wata mata ita kuma sai ta saɓa wannan doka kuma aka kama ta. Aka gurfanar da ita gaban kotun laifuffukan hanya da tuhumar ta yi tafiya ita kaɗai ba tare da abokin rakiya ba. Kasancewar saurayinta lauya ne, sai ya shigo cikin maganar don ya kare ta. Ya tabbatar ma alƙalin kotun tafi da gidanka cewa wannan matar ba ita kaɗai take ba, domin tana tare da ɗansa wanda yake a cikin cikinta ɗan wata 6, kuma sanin alƙali ne cewa da zarar ciki ya kai wata 5 bisa ga dokokin Amurka. Alƙali kuwa ya gamsu da wannan bayani, ya yi watsi da ƙarar hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa bisa wannan hujja. A nan ne wakilin hukumar, wanda shi ma lauya ne, ya sake sanya wata ƙara yana cewa har yanzu dai wannan mata ta saba ma wata doka muhimmiya wadda ake ɗaura mutum ko a yi masa tara mai yawa a kanta. Dokar kuwa ita ce, ba a yarda mutane biyu su zauna akan kujera ɗaya ba a cikin mota. Ita kuma wannan matar, ita da wannan jaririn ɗan wata 6 da yake cikin cikinta, a kujera ɗaya suke zaune. Darussa: Komai yawan dabararka, akwai wanda ya fi ka. Dokokin ɗan adam ba dimun ba ne, domin hankalinsa ba cikakke ba ne. Dokar Allah ita ce doka. Ba a gane kasawar mutum sai an haɗa shi da tsaransa.